Ma'abota saɓon Allah a duk inda suke, a kowane zamani suke, sun haɗu akan ra'ayi guda ɗaya da hujjoji iri ɗaya. Gaba ɗaya sun haɗu akan ra'ayin sheƙe aya tare da holewa ba tare da duba da menene hukuncin Allah ko manzansa a cikin hakan ba. Gabaki ɗayansu hujjojinsu sun haɗu ne a cikin kalma ɗaya, cewa suna da ‘yancin su aikata abin da suka ga dama, tare da ƙudurce cewa addini ya ƙuntata musu, ya hana su su hole. Haka kuma ma sun haɗu akan izgili ga malaman addini tare da sukar su. A wani lokacin ma har sukan yi yunƙurin su cutar da malaman, ko dai ta hanyar duka ko ɗauri ko ma su kashe su. A irin wannan mummunan yanayin na son zuciya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya samu duniya, musamman mushrikan Qurayshawa waɗanda ya taso a cikinsu. Ya taso ya same su suna shan giya, suna zina, suna zub da jinanan juna ba tare da haƙƙi ba, suna aikata abin da suka ga dama duk da sunan cewa suna da ‘yanci, ba wanda ya isa ya takura musu. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara kiransu zuwa ga daina saɓon Allah, su koma kan gaskiya, ya fara shirya musu rayuwa daidai da yadda Allah yake so, sai suka riƙa izgili tare da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki, mutanen da suke yaƙar masu ƙaramin ƙarfi, suke danna haƙƙin mata da ƙananan yara, suke zub da jinane ba da haƙƙi ba, suka mai da giya kamar shayi, su ne suka riƙa kiran manzon Allah da cewa ya kawo rashin zaman lafiya, ya tashi hankali. A jahilcin su, a zaton su, zaman lafiya shine a ƙyale kowa ya aikata abin da ya ga dama, ya zalunci wanda ya ga dama, ya keta alfarma wanda ya ga dama, ‘yancinsa ne. Amma wanda aka zalunta ko aka keta alfarmarsa ba shi da ‘yanci sai in yana da ƙarfin ƙwatar wannan ‘yanci nasa. To haka dukkan masu saɓon Allah suke a duk inda suke, a kowane zamani suke. Kai ta tafiya zamani bayan zamani, ƙarni bayan ƙarni, har ka zo wannan zamanin namu. Ka auna abin da masu saɓon Allah suke yi da abin da mushrikan Qurayshawa suka yi da abin da duk wani mai laifi ya aikata gabaninsu, za ka ga tashabahat qulubuhum, zukatansu na kamanceceniya da juna. Atawasau bihi, kamar ka ce ma suna wa juna wasici ne. Waɗannan ayoyin da na karanto maka, tun kan a halicci mutanen wannan zamanin, tun a zamanin manzon Allah, Allah yake ba mu labari cewa masu saɓon Allah zukatansu na kama da juna, sukan faɗi kalamai iri ɗaya, su yi aiki iri ɗaya na cutar da annabawa tare da cin saɓular addini, kamar ka ce suna wa juna wasiya ne. Haka kuma ma taurin kansu da ƙin karɓar gaskiyarsu, ƙiri-ƙiri ana gaya musu gaskiya suna dariya, duk wannan shi ma kamanceceniya ce, wanda duk abin da muka ambata maka a baya, idan ka haɗa su za su tabbatar maka da cewa sun haɗu akan ra'ayi ɗaya ne da maganganu iri ɗaya, sakamakon kasancewar akwai wani ƙwaya ɗaya da yake umarta su yake hana su, wanda shi yake kwantarolin ɗinsu shine shaiɗan. Shaiɗan shi ke tsarawa masu laifi yanda za su faɗa, shi ke tsara musu abin da za su yi, shi ke musu ilhamar abubuwa na rashin kyautawa waɗanda za su gaya wa ahalin gaskiya. To hakan ce ta sa kangararrun wannan zamanin duk inda ka kai da gaya musu gaskiya za ka ji ko a kunnensu suna ji amma kamar ba su ji ka ba. Kana gaya musu gaskiya amma suna gaba da kai. Kullum kana ce musu su kiyayi aikin 'yan wuta, suna maka kallon mai tsatsauran ra'ayin Islama. Kana musu wa'azi suna ma kallon maƙiyinsu. Kana musu gyara suna maka kallon mai ɓanna. A tunaninsu su ne wayayyu, kai ba gidaje ne. A zatonsu su ne akan daidai, kai ba akan daidai kake ba. Ya ilahi, idan karantarwar Annabi Muhammad da sahabbansa bata zama daidai ba, menene zai zama daidai? Ku duba da kyau, za ku ga mata masu bayyana tsiraici, haka masu gudanar da bukukuwa a bisa doron da ya saba shari'a, da dukkan wasu rukunai na in iska fitsararru mutanen banza, za ka same su ba sa jin gaskiya yayin da ake gaya musu, sannan kuma suna kallon wanda yake gaya musu gaskiya din a matsayin bagidaje. Duba da irin ɓannar da ta yawaita a wannan zamanin ne Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo ya gabatar da wata huɗuba akan irin baɗala da ɓannar da ake gabatarwa a wajen bukukuwa da kuma irin iskanci da shaƙiyancin da 'yan mata suke a wannan zamanin duk da sunan waye. Nasiha ce mai matuƙar amfani, bayani ne mai matuƙar tsada, yana da kyau a kalla a saurara kuma a yi aiki da abin da ya faɗa, domin kuwa tsira dukkan tsira na cikin bin abin da malamai suke faɗi na Allah ya ce Annabi ya ce. Halaka dukkan halaka tana cikin saɓawa maganganun malamai waɗanda suke faɗa cewa Allah ya ce Annabi ya ce. Duk mai son ya tsira ya hau jirgin Annabi Nuhu, duk wanda baya son tsira ya biye wa ruɗin Iblis. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in baku da malamin malamai Dr. Sani domin ku ji wannan nasiha, watakila ta zama sanadin da zai sa ku zabura ku tsaya haikan wajen kare iyalanku daga faɗawa cikin wannan musiba wacce ta yi wa wannan zamanin kaka gida.
‘Yan uwa musulmi, abu ne sananne cewa aure ni'ima ce daga cikin manyan ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da yawa ɗan adam. Suna daga cikin ayoyi daga cikin ayoyin Allah.
Waɗanda suke nuna kaɗaitakarsa da cikar hikimarsa. A ciki Allah subhanahu wata'ala ya ƙunsa zaman lafiya da kwanciyar hankali da albarka da soyayya da rahama tsakanin ma'aurata. Daga hanyar aure ne Allah subhanahu wata'ala yake tsare zurriya, yake tsare nasaba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa yana daga cikin ayoyinsa da ya halitta muku matanku daga jinsinku domin ku samu nutsuwa da su, sannan ya sanya soyayya da rahama a tsakaninku. Allah ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga masu tunani. Haka nan a wani gurin Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine wanda ya sanya muku mata daga jinsinku, sannan kuma daga matanku ya samar muku da 'ya'ya da jikoki, ya kuma azurta ku daga daɗaɗen abubuwa. Allah ce yanzu da ƙarya za ku yi imani ku kafirce wa ni'imar Allah, ko da ƙarya za su yi imani su kafirce wa ni'imar Allah? Haka nan a wani gurin Allah subhanahu wata'ala ya ce fatirus samawati wal ard, Allah shine mahaliccin sammai da ƙasa. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, kuma ya halitta muku matanku daga jinsinku. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa duniya jin daɗi ne, amma mafi alkhairin jin daɗinta shine mace ta ƙwarai. Haka na Imam Tabarani a cikin Kitabul Awsat da Al-Hakim a cikin littafin Mustadrak da waninsu da kyakkyawar salsala daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi mace ta gari, to Ubangiji ya taimaka masa wajen ya cika rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah a cikin sauran rabin da ya rage. Da sauran ire-iren waɗannan nassosi da Alƙur'ani da Sunna waɗanda suke nuna girman sha'anin aure, suke nuna cewa aure wata ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam. To abin da yake wajibi akan kowane musulmi, idan Allah subhanahu wata'ala ya mishi wannan ni'ima ta aure, ya ba shi dace ya samu matar da zai aura, ko ma wace irin ni'ima Allah subhanahu wata'ala ya masa, to wajibi ne ya ainihin fuskanci wannan ni'imar da godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda shine ya ba shi wannan ni'imar. Yarda da cewa wannan ni'imar falala ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala, ba yin sa ba ne, ba iyawarsa bace. Ya sanya wannan ni'imar inda ya dace ya sanya ta, wato inda zai sami yardar Allah subhanahu wata'ala, ba inda zai jawo wa kansa fushinsa ba. Kada ya fuskanci wannan ni'ima da butulcewa Allah subhanahu wata'ala, da ainihin butulcewa ni'imarsa da saban Allah, da fitowa ƙarara yana nuna saɓawa Allah ta hanyar fasikanci da zunubi. Babu shakka idan mutum ya sanya ni'imar Allah a inda ya dace wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kanta, to zai ga albarkar wannan godiya, kuma Ubangiji zai ƙaro masa wasu ni'imomin akan wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa Ubangijinka ya sanar da cewa la in shakartum, lalle tabbas wallahi idan kuka gode, la azidannakum, tabbaci haƙiƙa zan ƙara muku. Wala in kafartum, idan kuka butulce kuma ta hanyar komawa zuwa ga sabo bayan ni'imar da na yi muku, to ku sani inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Haka nan Ubangiji yana cewa washkuru li wala takfurun, ku gode mun kada ku butulce mun. Haka nan a wani gurin Allah yana cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Allah ce baka ga mutanen da suka canza ni'imar Allah da butulci ba? Allah ya musu ni'ima, maimakon su gode masa sai suka butulce masa ta hanyar bujuro da saban Allah. Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanen su cikin gidan halaka. Babu abin da ake riƙe ni'ima da ishi kamar godiyar Allah subhanahu wata'ala. Babu abin da yake jawo ni'ima bayan ni'ima kamar godewa Allah subhanahu wata'ala. Godewa Allah subhanahu wata'ala a cikin ni'imar da zai yi maka shine ka tsaya bisa yi masa biyayya, ka yi amfani da ni'imar inda ya dace, ka kuma yadda cewa ni'imar nan daga Allah ne ba daga yinka ba. Wannan shine rukunan godewa Allah subhanahu wata'ala cikin kowace ni'ima. Bayan Allah, a yau za mu ga musulmi sun wayi gari saboda koyi da mutanen yamma da kafirai da mushrikai, wannan ni'ima ta aure da Allah subhanahu wataala ya sanya tsakanin 'yan adam suna fuskantar ta da jerin gwanan saɓan Allah da fasikanci iri-iri, fasikanci da munkari da ayyukan asha da saɓan Allah subhanahu wataala da ƙalubalantarsa. Suna kuma yin wannan a fili a bayyane, Ba tare da jin kunyar Allah ba, ba tare da jin kunyar manzon Allah ba, ba tare da jin kunyar muminai ba. Daga cikin irin wannan jerin gwanan saɓan Allah da aka baibaye ni'imar aure da ita a yau, kuma daga ɓangaren mu musulmi, ba ana maganar ɓangaren wanda ba musulmi ba, wanda ba su san Allah subhanahu wata'ala ba, a'a, musulmi wanda ya san cewa fama bikum min ni'matin wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'imar da ka samu daga Allah ce. Wanda ya san wannan kuma shi yake fuskantar ni'imar Allah, yake ƙalubalantar Allah da saɓan Allah. Daga cikin irin waɗannan jerin gwanan laifuffuka akwai hotuna da zaka ga ana yaɗawa. Za a hoton da ita wanda zai da wanda zai yi auren da wanda za a aura, tun kafin ma a yi auren za su yi wani hoto na shaƙiyanci, na baɗala, cikin wata kama wacce ta saba wa koyarwa ta addinin musulunci. Su fito yana riƙe da ita ko tana riƙe da shi, ko ta kafa kafaɗarsa ko ya dafa nata, su ɗauki hoto a haka a saki a kafofin sadarwa na zamani. Ana alfahari da wannan, ana kuma ƙalubalantar shari'ar Allah da dokarsa, ana ƙalubalantar kyawawan ɗabi'u da Allah subhanahu wata'ala ya umarci musulmi su kasance suna da su. Abu na biyu cikin ci gaba da ake yi na ainihin ƙalubalantar Allah subhanahu wata'ala da shari'arsa da kyawawan ɗabi'u shine a ranar taron biki, a wannan lokaci za a ga ango da amarya sun fito cikin irin wannan kama ƙazamtacciya mara kyau, wacce babu addini ko kaɗan a cikinta, babu kyawawan ɗabi'u ko kaɗan a cikinsa. Su zauna, shi ma ya zauna, ko su tsaya, ko su yi rawa, ko ma wataƙila ya sumbace ta, ko ma fiye da haka, a gaban mutane babu wanda yake ganin abin da ake yi ba daidai ba ne, wal iyazu billah. Babu shakka dukkan wani musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya san cewa wannan abu abu ne mummuna, ya kai matuƙa ga muni, kuma keta alfarmar shari'ar Allah ce, kuma ta'addanci ne akan iyakokin Allah. Allah yana cewa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Dukkan masu ta'addanci, masu ƙetare iyakokin Allah, Allah ce waɗannan su ne azzalimai. Abu na uku na ci gaba da ake nunawa, wato jerin gwanan laifuffuka da ainihin ƙalubalantar Allah, shine kaga mata sun fita ado a cikin irin wannan tarurruka, sun fito kasiyatun ariyat, ga kaya a jikinsu amma tsirara, suna ainihin murguɗa, suna rairaye, suna karairaya, sun manta da irin azabar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ambata na mata masu irin wannan shiga, masu irin wannan hali. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai wasu mutane kala biyu 'yan wuta ne, ban gansu ba tukunna. Akwai mutane na farko waɗanda za su bayyana, mazaje ne ɗauke da bulala kamar jelar shanu, suna dukan mutane da su, sannan kuma da wasu mata sanye da tufafi amma tsirara, wato sun sa tufafi amma babu wani abu a jikinsu da tufafin ba za su nuna ba. Mumilatin, suna masu jan hankalin mutane da irin shigar da suka yi da kwalliyar da suka yi. Ma'ilatin, suna tafiya ta kwarkwasa, suna rangwada. Nabi ce ru'usuhunna ka asminatil bukht, sun yi ainihin tozo a kansu da gashinsu ko da gwaggwaro, kai ka ce tozon raƙuma ne. Annabi ya ce la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Mutanen nan, matan nan ba za su shiga aljanna ba, ba ma za su jiyo ƙanshinta ba. Annabi ya ce wa inna rihaha la tujadu min masirati kaza wa kaza, alhalin ƙanshin aljanna ana jiyo shi daga tafiyar kaza da kaza, wato duk tazarar da ake jiyo ƙanshin aljanna su ba za su jiyo ta ba. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi da shi da Tirmidhi da Nasa'i da Imam Ahmad daga Abu Musa al-Ash'ari Abdullah ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza sta'tarat al-mar'a, idan mace ta sa turare sannan ta wuce ta gaban maza dan kawai su ji kanshinta, fahiya kaza wa kaza, to ta zama kaza da kaza, ya faɗi mummunar magana, wato ta zama kamar wato karuwa. Babu shakka wannan narko ne ga matar da za ta wuce kaɗai ta sa turare don ta wuce, ba wacce ta caɓa kwalliya ta sha ado ta shiga tsakiyar maza ba tana rawa. Wannan kuma ina za ta sa kanta? Waɗannan mata da maza waɗanda suke ɗaukan kansu musulmi, iyayensu musulmi, kakanninsu musulmi, su ma musulmi, ina suka bar umarnin Allah da haninsa? Ina suka bar umarnin Allah da yake cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, Ka gaya wa mu'minai maza su kame ganinsu, wa yahfazu furujahum, su tsare farjinsu. Zalika azka lahum, wannan shi yafi musu tsarki. Inna Allaha khabirun bima ya'malun, bima yasna'un. Allah shine masanin abin da suke aikatawa. Haka nan ka gaya wa mu'minai mata su ma su kame ganinsu, su tsare ainihin farjinsu, kada su bayyana adansu in banda abin da ya riga ya bayyana. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su sanya lullubinsu akan ƙirjinsu, kada kuma su bayyana adansu in ba ga mazajensu ba. Ina waɗannan suke da waɗannan umarni da hani na Ubangiji subhanahu wata'ala? Ina suke da umarnin Allah subhanahu wata'ala da haninsa da ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula? Kuma ta ku zauna a gidaddajinku, kada ku riƙa caɓa ado kuna fita irin yadda matan jahiliyan farko suka riƙa yi. Abu na uku cikin ci gaba da jerin gwanan ƙalubalantar Allah da manzansa da muminai shine yadda ake fitowa ƙarara ana bayyana saɓan Allah da fasikanci da rashin kunya ta hanyar kirawo mawaƙa maza da mata waɗanda babu kunya tare da su, da za su raya dare, ana raya dare cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe tare da ƙarancin kunya da addini da ƙetare iyakar Allah da manzansa da keta alfarmar dukkan wasu ɗabi'u na kame kai na yakana da kuma ɗabi'u kyawawa wanda aka gada iyaye da kakanni. Sun shiga ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wattakhidhaha huzwa. Daga cikin mutane akwai wanda yake sayan kayan wargi na banza ba dan komai ba, li yudilla an sabilillah, dan ya batar da mutane da kan hanyar Allah ba tare da ilimi ba, sannan ya riƙi ayoyin Allah abin izgili. Allah ce ulaika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba ta wulaƙanci. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya fassara lahu alhadith, zancen banza, da cewa kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe, har ma yana rantsuwa da Allah sau uku yana cewa la ilaha billahi allazi la ilaha illa huwa innaha alghina, billahi allazi la ilaha illa huwa innahu alghina. Ya rantsuwa da Allah wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, cewa wannan ana nufin waƙe-waƙe. Abu na biyar cikin ci gaba da jerin gwanan fuskantar, wato ƙalubalantar Allah da manzansa da kuma fuskantar ni'imar Allah da butulci, shine ainihin yadda ake kashe kuɗaɗe, ake almubazzarancin dukiya saboda a rayar rana guda ɗaya tak, a kashe miliyoyin nerori don a bayyana fasikanci da rashin kunya da saɓan Allah a fili, don su tabbatar da cewa sun tabbata ‘yan uwan shaiɗan, sun tabbata ma'abota shaiɗan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytan li rabbih kafura. Kada kai almubazzaranci koya yake. Allah ce domin masu almubazzaranci ‘yan uwan shaidanu ne, shaiɗan kuma mai butulcewa ubangijinsa ne. Malamai suka ce dirhami guda ɗaya, wato ka ce naira ɗaya ko kwabo ɗaya da mutum zai kashe shi wajen saɓan Allah almubazzaranci ne. Idan mutum zai kashe kwabo ɗaya wajen saɓan Allah, ya shiga cikin wannan aya, ya shiga cikin masu almubazzaranci. To ina kuma ga wanda zai kashe miliyoyi bayan miliyoyi? Abin mamaki, za ka samu waɗanda suke kashe irin waɗannan kuɗaɗe su ba wa maroƙa da mawaƙa maza da mata a dare guda ko a dare biyu, kuma ba tare da sun amfana da komai ba illa su jawo wa kansu fushin Allah, su jawo wa kansu fushin Allah subhanahu wata'ala da azabarsa. Masu yin wannan zaka samu suna sane da cewa a gefen su, a kewaye da su, akwai ɗaruruwan mutane waɗanda suke kwana da yunwa, ba su da wanda zai kai musu lomar abinci guda ɗaya. Akwai waɗanda suke faɗuwa ba lafiya, wasu ma su rasa rayukansu saboda babu wanda zai ba su kuɗin magani ko kuɗin asibiti. Akwai waɗanda suke tafiya tsirara tsirara ba takalma saboda ba su da wanda za su ba su kayan sawa. Amma waɗannan sun yarda su kashe miliyoyin kuɗaɗe cikin saɓon Allah da jawo wa kansu fushin Allah da ƙalubalantar ni'imar Allah da saɓansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu daina waɗannan muyagun ɗabi'u, mu daina bin waɗannan mutane, mutanen yamma, da irin abin da suke zuwa da su na al'adu, domin babu abin da yake gabansu illa ya za su karkatar da musulmi daga addininsu, ya za su raba su daga ubangijinsu, ya za su raba su da annabinsu. Ba su da wata mafita, wato manufa wacce ta wuce su ga cewa sun karkatar da su daga tafarkin Allah madaidaici. Allah yana cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum.
Allah fa yana nufin ya karɓi tubanku ne. Wa yuridu allazina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Amma masu bin sha'awai sha'awai abin da suke so wajen ku kawai su ga cewa kun karkace karkacewa mai girma. Waɗannan mutane babu abin da zai yardar da su, babu abin da zai gamsar da su face su ga cewa kun bar addinin kuma gaba ɗaya, kun zama yadda suke kafirai, kuma kun zama kafirai. Allah yana cewa wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin ahli alkitabi abin da suke fata suke buri shine su ga sun mayar da ku kafirai bayan imaninku, sun mai da ku kafirai bayan imaninku, hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar irin rayuwar da kuke cikinta ta nutsuwa ta imani da Allah. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan kuma gaskiya ta bayyana gare su. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa waddu waddu law takfuruna kama kafaru, suna burin ina ma ku kafirta kamar yadda suka kafirta, fatakununa sawa'a, ku da su duk ku zama ɗaya. Allah cewa fala tattakhidhu minhum awliya, dan haka kada ku riki masoya daga cikin su. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a yau a ko ina zaka ga za a yi biki, ba ga waɗanda suke masu mulki ko masu sarauta ko kuma waɗanda suke masu attajirai ko talakawa ba. Za ka kowane rukuni cikin al'umma ƙoƙari ake yi a ga an yi wani abu wanda zai tunzura, zai wato zai jawo fushin Allah subhanahu wataala, ya keta alfarmar addinin Allah, ya keta alfarmar shari'ar Allah, ya keta dokokin Allah subhanahu wataala ƙarara, yayin da ake cewa kuma ana son a samu albarkar wannan aure. Duk abubuwan da muke fama da su a yau na ainihin mace-macen aure da bala'ai da musifu da iri-iri da suke ta fama damun mu a yau, babu komai ya ja mana ba illa irin waɗannan ayyuka da muke yi na saɓan Allah. Yayin da Allah subhanahu wataala zai mana ni'ima, maimakon mu gode masa sai mu fuskanci wannan ni'imar da saba masa ƙarara ƙarara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa ila al-mujahirun, duk al'umma ta Allah yakan yi musu rangwame, yakan musu rangwame, ya yafe musu, amma banda masu fitowa ƙarar suna nuna saɓan Allah. To abin ya koma ya zama ci gaba, ya zama wayewa, ya zama ado, ya zama nuna isa da fariya. Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo mana dukkan wani bala'i da muke fama da shi, muke kuma ta kuka muna jiran Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, alhalin kuma mu muke ƙara jawo wa kanmu bala'i. Saboda haka idan ba za mu koma ga Allah ba, to Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da jarraba mu. Wa in udtum udna, lace duk sanda ko koma mu ma za mu kuma komawa. Saboda sunnar Allah subhanahu wataala guda ɗaya ce. In kana so ka samu tagomashin Ubangiji ya karɓi addu'arka, to ka koma gare shi, ka riƙe dokokinsa, ka riƙe dokokinsa, ka tsare hurmatinsa. Babu shakka waɗanda suke tsaye wajen su ga cewa sun daƙile irin waɗannan abubuwa wanda za su iya, domin akwai abin da watakila ba za su iya ba. Allah subhanahu wataala baya kama mutum abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda duk mutum ba zai iya ba, Allah baya kama shi da laifinsa. Nabi cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. Saboda haka akwai abin da zaka iya, akwai abin da ba zaka iya ba. To wanda za su iya suke iya kawar da abin da za su iya, Allah subhanahu wataala ya ba su ƙarfin gwiwa. Ko mu ci gaba da yi musu addu'a, mu ci gaba da yi musu addu'a. Ba daidai ba ne abin da wasu suke yadawa, ce ga 'yan hisba nan sun hana guri kaza amma sun ƙi hana kaza, wasu ce 'yan talakawa suke hanawa, ba sa hana masu kuɗi, ba sa hana masu mulki, ba sa hana masu sarauta. Wannan ba magana ba ce ta wanda ya san shari'ar Allah. Wanda ya san shari'ar Allah ya san cewa duk abin da Allah ya ce ka yi na doka na umarni, ya ce ka yi ne iya abin da za ka iya. Abin da duk ya fi ƙarfinka ba a kama ka da shi. Ita kuma ɓarna abin da ake buƙata a kawar da ita duka in za a iya, in ba za a iya ba a rage ta, in ba za a iya kawar da ita ba to sai a rage ta. Saboda haka idan har za su iya yin a na ƙasa ɗin, za su iya hana na ƙasa ɗin, to wannan rage ɓarna ne. Sai a ainihin yaba musu, a yi musu addu'a, a kuma roƙi Allah ya ba su ikon na saman ma su iya. Amma ba a riƙa kushe su ba akan cewa sun hana kaza saboda masu ƙaramin ƙarfi ne. Ko mai ƙaramin ƙarfi ne, ai bai kamata a bashi ya laifi ba. Matuƙar dai abin saɓan Allah ne, taimakonsa aka yi. Duk mutumin da yake saɓan Allah ka hana shi, taimaka masa kai. Saboda haka in ba za su iya taimakawa na saman ba saboda ba su ba su fuska ba, to suka zo suna taimakawa na ƙasan, to sai a yaba musu a nan, a jinjina musu, a ƙara ba su goyon baya, a kuma yi musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya kawo ikon da zai ba su iko su ma su fito su hana hatta wanda yake na sama ɗin. Waɗannan abubuwa faruwarsu da fantsamarsu a shekarun baya can ba su kai haka ba, amma yanzu abin ya yi muni. Tun ana jin kunya, ana jin kunya, har a daina jin kunya. Wannan shine matsalar saɓan Allah. Saɓan Allah idan ana yin shi, ana yin shi, ana yin shi, sai ya zama jiki. Tun wasu suna gani suna kau da kai, har ma ya zama abin alfahari, abin fariya.
Saboda haka babu shakka wannan wani abu ne da ya kamata mu fito mu yaƙe shi, musamman ma cikin irin wannan yanayi da muke ganin ƙasar tana fuskantar abubuwa da yawa wanda gaba ba mu sanya zai kasance ba. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki, Ubangiji ya kawo mana ɗauki, abubuwan da suke damu mu Allah ya iya mana, Allah ya kare mu da dukkan abin da ya fi ƙarfin mu. Ubangiji subhanahu wataala kawo mana taimakonsa da tallafinsa. Allah ya kama hannun shugabanninmu zuwa ga abin da zai kai mu zuwa ga tudun tsira. Allah subhanahu wataala ya nuna musu hanyar daidai ya ba su ikon binta, ya nuna musu tabarna Allah ya ba su ikon kauce mata. Don masu niyyar alkhairi ga wannan ƙasa tamu da al'ummar ta, Allah subhanahu wataala ya dafa musu, Allah ya tsaya musu, Allah ya taya su. Waɗanda kuma suke niyyar sharri da wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su, Allah ya iya mana su, Allah ya iya mana su. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.